Kafin ka wuce wannan bidiyon, ka bani minti 1 kawai. Idan ka taɓa yin dare kana fama da tunanin rayuwa, wannan saƙon naka ne, ka saurara har ƙarshe, kana kai sharing domin wasu su amfana. Akwai wasu dararra da mutum kan kwanta amma barci ya ƙi zuwa, ba saboda rashin gajiya ba, ko kuma burin da ka daɗe kana nema amma har yanzu bai cika ba. Irin wannan lokacin sheɗan kan zo ya raɗa maka cewa ka gaza, cewa rayuwarka ba ta gyaruwa, cewa babu mafita, amma ka sani wannan ƙarya ne. Ka tuna cewa ba wani annabi ko wani bawan Allah wanda ya rayu ba tare da jarabawa ba. Wasu sun sha fama da talauci, wasu rashin lafiya, wasu kunci da zalunci, amma duk sun yi nasara saboda sun dogara ga Allah. Ka duba rayuwarka, so nawa ka taɓa shiga wata matsala ka yi tunanin ita ce ƙarshen rayuwarka, amma a yau kana raye, kana numfashi. Kana tuna wannan matsalar a matsayin wani abu da ya wuce. Haka ma wannan take a yanzu, da izinin Allah za ta wuce. Wata babbar hikima ita ce Allah baya nuna ƙarshen labari tun daga farkonsa. Idan da Annabi Yusuf alaihi salam ya san cewa ramin da aka jefa shi zai kai shi ga mulki, da bai yi baƙin cikin hakan ba. Idan da Annabi Ayub alaihi salam ya ga yanda Allah zai mayar masa da ni'imomi, da mutane sun yi mamakin haƙurinsa. Kai ma kila kana cikin wani yanayi ne wanda baka fahimci hikimarsa yanzu ba, amma wata rana za ka waiwaya ka ce, ashe Allah yana shirya min abu mafi alkhairi. Ka daina auna rahamar Allah da yanayin da kake ciki a yanzu, domin wani lokaci mafi yawan duhun dare shine fitowar alfijir. Idan rayuwa ta maka nauyi, ka nemi guri kai ɗai, ka ɗaga hannunka sama, ka yi kuka idan zuciyarka tana son kuka. Ka yi magana da Allah domin shi kaɗai ya san abun da ke cikin zuciyarka. Mutane za su iya gajiyar sauraron damuwarka, amma Allah baya gajiyar sauraron addu'arka. Ka tuna, bayan yunwa akwai ƙosuwa, bayan talauci akwai wadatar Allah, bayan kuka akwai murmushi, bayan dare akwai safiya, bayan jarabawa akwai lada. Saboda haka kada ka yanke ƙauna, kada ka ce komai ya ƙare matuƙar kana numfashi, saboda Allah bai gama da kai ba. Wataƙila abun da ka roƙa yau shine Allah zai baka gobe. Wataƙila jinkirin da kake gani ba ƙin amsa addu'a ba ne, jinkiri ne na mafi alkhairi. Allah ya sanya natsuwa a zukatanmu, ya sauƙaƙa mana duk wata wahala, ya sa ƙarshen jarabawa mu ya zama abun farin ciki da nasara. Allah ka samu dace.